Muna kira ga ainihin mai gemu a maƙogwaro da ya daina ainihin shiga gonar da ba tashi ba, kuma a daina kiran Kiristoci da sunan da ba shi Alƙur'ani ya kira su ba don zaman lafiya. Ce ma Kiristoci arna, wannan saɓa ma koyarwar Alƙur'ani ne, kuma yawancin Kiristocin Najeriya wannan kalma da ake dangana musu na arna ba sa jin daɗi, domin kalmar a wurinsu yadda suke ɗaukar ma'ananta, tamkar in an ce musu arna, an ce musu wanda ba su da addini kenan. Bayan hatta Alƙur'ani mai girma ya tabbatar mana da cewa su Kiristoci da kuma su Yahudu su suna da addini, ba a danganta su da kafirci kai tsaye, ma'ana ba a danganta su da mushrikai waɗanda suke bautan gumaka. To muna kira ga ainihin dukkan wani musulmi mu zauna lafiya, da mu musulmai da Kiristoci mu zauna lafiya. Kada musulmi ya tsangwama Kirista, kada Kirista ya tsangwama musulmi. Waɗannan addinan guda biyu addinai ne masu dogon tarihi, kuma addinai ne wanda ko da yaushe za ka samu ana cakuɗe kuma ana tare. To wajibi ne da musulmai da Kiristoci mu zauna lafiya. Mu 'yan Najeriya ne, mu cire son zuciya, mu cire bambancin addini, mu daina yaƙi da junanmu, mu daina faɗa da junanmu. Domin faɗa da junanmu, kowace ƙasa tana samun ci gaba da abin da ake kira population, ma'ana yawan mutanen ƙasar. Amma aka ce yau Kirista zai kashe ɗan Najeriya, zai kashe musulmi, to ya rage wa Najeriya yawan population. Idan aka ce musulmi zai kashe Kirista, to ya rage ma Najeriya yawan population. Kuma kowace ƙasa irin su America, irin su Iran, irin su ainihin India suna samun ci gaba ne da yawan population da China. Da saboda haka muna son a zauna lafiya. Sannan ya ku Kiristoci, ina so ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allah la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, kada ka kama mu da abin da wawayenmu suke aikatawa daga cikin mu. Mu musulmai mun rabu kashi-kashi. Mu almajiran Shehu Ibrahim 'yan zaman lafiya ne, ba ma faɗa da Kirista, ba ma zagin Kirista, ba ma cin mutuncin Kirista. Amma ɗayan almajiran Ibn Taimiyya, almajiran Abubakar Gumi, su ne suke tsangwaman Kirista. Kuma wannan tsangwaman da cin mutunci na Kirista ba wai sun samo shi a cikin addinin Musulunci ba ne. Hasali na ƙalubalance Wahabiyawa ga baki ɗaya a bisa ina son su kawo min kalma guda ko aya guda a Ƙur'ani inda Allah ya tashi kiran Kirista da kalman kafiri da ya'un nada. Da ya'un nada, inda Allah ya tashi zai kira Kirista sai ce mai ya kai kafiri. Na ƙalubalance su, har kun ji ma maƙabala da muka yi da Musa Asadul Izala, Asadus Sunna, akan cewa ya kawo min aya ɗaya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalla Kirista a wurinmu. Tabbas duk mutumin da bai yarda da Alƙur'ani ba, mutumin da bai yarda da ainihin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ba musulmi ba ne. Amma a ƙa'ida irin koyarwa na Alƙur'ani, da Ƙur'ani ya tashi kiran Kiristoci da Yahudu da Nasara, saboda su sun yadda akwai Allah. To tunda har sun yadda akwai Allah, Ƙur'ani bai ce in zaka kira su kai tsaye ka ce musu ya kai kafiri ba. A yakan kira su da wani suna ne, yakan kira su da ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi. To me zai sa mu abin da Ƙur'ani bai kira Kiristoci ba mu rinka kiran su da wannan abin dan tsokana da kuma ainihin mu ɓata musu rai? Sannan me zai sa mu rinka kiran Kiristoci da arna bayan Ƙur'ani bai kira su da arna ba? Mun san cewa duk wanda bai yarda da manzon Allah ba, ba musulmi ba ne, kuma addinin shi a wurinmu ba karɓaɓɓe ba ne. Yadda muke jin addininmu cewa shi ne na gaskiya, su ma Kiristoci haka suke jin addinin su shi ne na gaskiya. Kuma in kira za ka yi wa Kiristoci su ba addinin su su dawo addinin Annabi Muhammadu, to ba da cin mutunci da zagi ba ne. Allah cewa ya ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. Kai Kiristocin nan ma Allah cewa ya in za mu yi jayayya, controversy, if we are going to make controversy a tsakaninmu, yaya za mu? Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah a Ƙur'ani ya ce kada ka yi jayayya da kai da Kirista sai da magana mai kyau za ka faɗa mai. Kai ba ma Kirista ba, Fir'auna da ya ce shi Allah ne, Allah ya ce ya kai Musa, ya kai Harunu, idhaba ila fir'auna innahu daga, sai Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. In kun je za ku yi magana da Fir'auna, ku faɗa mai magana mai taushi. To yan uwa, kamun in kawo hujjoji da kuma ba Ainihin Kiristoci haƙuri game da irin wannan kira na wauta da ake musu da cin mutunci da kuma ainihin kira gare su da mu zauna lafiya. Abubuwan da waɗansu daga cikinsu suke yi, su ma su faɗakar da su addinin Musulunci ba addinin tashin hankali ba ne, addini ne na zaman lafiya. Mu daina faɗa da junanmu, mu daina kashe junanmu, mu daina tara hanya mu kashe junanmu. Wallahi muna rage wa Najeriya population ne. Wataƙila cikin waɗanda aka kashe nan akwai wanda Allah ya ba su experience da za su kawo Najeriya ci gaba. Mu zauna lafiya. Musulmi ba zai iya koran Kirista a Najeriya ba, Kirista ma ba zai iya koran musulmi a Najeriya ba. Ya ku malamanmu na addini, ku daina tsokanan Kiristoci, ya ku Kiristoci, ku daina tsokanan musulmai, sai a zauna lafiya, kowa ya yi addininsa. Saboda mahimmancin ku, ku Kiristoci, a wurinmu a cikin addinin mu fa Allah ya ce mu aure 'ya'yanku su tafi coci, mu je masallaci, ba sai mun tilasta musu sun bar addinin ku ba. Kuma saboda mahimmancin ku, ya ku Kiristoci, ku sani Ƙur'anin mu ya gaya mana ko da dabba kuka yanka da hannunku mu ci, ku mutanen Allah ne, ku kun san Allah, sannan Allah kuke bauta ma. Allah ya ce wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum. Allah ya ce abincin da aka ba Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa, halal ne, musulmai za ku ci. Yanzu Kirista ya sa hannu ya yanka akuya, in ya baka Allah ya ce ka ci. Hakan nan idan ba Yahudu ya yanka akuya ya baka, ya ce Allah ya ce ka ci, saboda su sun yarda akwai Allah, sai dai sun ma Allah kishiyoyi ne. Sun ma Allah kishiyoyi ne. Sun ce Isa ɗan Allah ne, Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah wa qalatil nasara masihu ibnullah. Saboda haka zan sanya muku wannan da ake kira Adam Abdallah mai gemu a makogoro. Wa'annan ina so ku sani, ya ku Kiristoci, mu kanmu ba yadda suka yi da aƙidar mu ba, mu kanmu ma ba su ƙyale mu ba, cin mutuncin mu suke, kafirta mu suke. Saboda haka kar ku yi zaton duka musulmai haka suke. Yanzu ya ku Kiristocin Najeriya, kun taɓa jin Maulana Shehu Dahiru Bauchi ya zo yana zagin ku, yana ci muku mutunci? Ya ku Kiristocin Najeriya, kun taɓa ganin wani ɗan ɗariƙa ya fito yana ci muku mutunci? Ya ku Kiristocin Najeriya, kun taɓa ganin 'yan Shi'a sun fito suna zagin ku, suna ci muku mutunci? To in kaga masiba da rashin son zaman lafiya a wurin irin wa'annan mutanen ne, bari in sanya muku kuji. Kuma wannan ni ina kalubalantan Wahabiyawa irin waɗannan mutanen. Ni mai ɓaro da na ce babu inda Ƙur'ani ya ce mu kira Kiristoci da arna. Bayan haka babu inda Ƙur'ani ya ce yayin da zaka kira Kirista lokaci guda ka sa ya'un nada ka ce me ya kai kafiri, babu wannan. Qul ya ayyuhal kafiruna ba akan Kiristoci ta sauka ba, wannan ayan ta sauka akan Walidu ibn al-Mughira. Shi kuma Walidu ibn al-Mughira mushriki ne mai bautan gumaka. Akwai bambanci tsakanin kafiri mushriki mai bautan gumaka, akwai bambanci tsakanin Kiristoci wanda su suna bauta ma Allah amma sun ce Isa dan Allah ne ko kuma Uzairu dan Allah ne. Bari in sanya muku wannan guji. In akwai irin wa'innan, wallahi ba za a yi zaman lafiya ba. Ku kuma Kiristoci, ku daina lura da irin wa'innan gurɓatattun musulman, ku rinka yin kuɗin goro, ku rinka tunanin kowane musulmi haka yake. A'a, irin wannan ra'ayin nasu wallahi mu ba ma tare da su. Bari sanya muku kuji.
Ku ji wata arniya ba ta zo tana cewa ai Jos ba gidan iyayenka ba ne kai Malam Sani Jingir, Allah ya masa rama. Tana magori, tana faɗar kaza, tana suka, tana cin mutuncinsa cewa bai isa ya tallan musulunci ko ya zaɓo musulmi shugaba a Jos ba, bai isa ba, Jos ba garin iyayenka ba ne. Kaga arne yana da wannan kullun, ka gani daga kakansa, kakanninsa, iyayensa Yahudu da Nasara, daga nan ta samo wannan aƙidar la'ananniya. To haka
To yanzu kai mai gemu a makogwaro, ina ka samo cewa, ina ka samo ka ce mu Kirista arni? Na farko kenan. Na biyu kuma, ina ka samo tsine wa mutum ka ce mata la'ananniya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la takun la'anan, kada ka zama mai tsine wa mutane. An gane ko? Wala fahishan, ko kuma mai alfasha, ko fahashan, mai yawan alfasha. Annabi ya hana. Ina ka samo wannan karatun? Eh, wani irin addini ne ce ka tsarkake naka ka ce na wani banza ne? Allah ya ce fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kanku, shi ya san wanda ya fi wani tsoron Allah. Da Kiristoci da musulmai duka Allah ya yi mu. Allah ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka. Da Allah ya ga dama da ya sanya halitta ga baki ɗaya a zama bai ɗaya, amma Allah shi ya ga dama ya mai da wa'innan baƙaƙe, Ya mai da wa'innan farare, ya mai da wa'innan Kiristoci, ya mai da wa'innan Yahudawa, ya mai da wa'innan pagan, ya mai da wa'innan kafirai. To Allah ya ce kuma walizalika kalaqahum, dan ai sabanin nan ma ya halicce su. To waye ya baka dama ka ce mata arniya? Waye ya baka dama? To ni ina kalubalantan ka, Adam Abdallah mai gemu a makogoro, ni mai ɓaro ta dace duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya kira Kirista da arni. In akwai ka kawo mu, wallahi babu. Hasali Allah yana kiran Kiristoci da suna mai kyau da tausasawa. Hasali a ƙur'aninmu Allah ya girmama ainihin sunan Kiristoci. Allah bai wulaƙanta su ba, domin su ma bayansa ne. Fa inna zal khalqa ibadullah fala tadur aki ibadallah. Duk abin da gani bayan Allah ne, kuma kada ka cutar da bayan Allah. Duk halittar da ka gani, wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irun yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah ya ce duk wanda ba wani mai halitta da take tafiya a bayan ƙasa, kai hatta tsuntsu da ke tafiya da ƙafafuwansa da dabbobi, Allah ya ce illa umamun amsalukum, al'umma ne kamar ku. Da wannan ne Maulana Shehu Ahmad Tijani, sarkin waliyai, sarkin masana Allah, sarkin masana tafsirin Alkur'ani na duniya, ya ce akwai ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce akwai mutanen da suke bauta ma Allah ɗau'an aukar ha, ko sun ki ko sun so. Ya ce a lokacin da ainihin jikin Yahudu ko jikin Nasara yake bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, to amma ruhin shi Allah yake bauta ma. Domin me? Allah ya ce akwai duk bayin Allah, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, duk abin da ka gani yana bauta ma Allah. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. To saboda haka ina so ka sani, ya kai mai gemu a makogoro, Kiristoci abokanan zaman mu ne, ko mu zauna da su lafiya, kada mu faɗa. Zaman lafiya shi ke kawo kwanciyar hankali. Tashin hankali ba abin da yake kawowa sai fargaba da rashin tattalin arzikin ƙasa. Allah in zai kira Yahud, in zai kira Kiristoci, ce musu yake ya ahlul kitabi. An gane ko? In ka duba cikin Surat Ali Imrana aya ta 64, da Allah zai kira Kiristoci bai ce musu ya ku arna ba, ce musu ya ahlul kitabi, qul ya ahlul kitabi, ka gaya musu ya ku abota littafi, ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma daidai ne tsakaninmu da tsakaninku. Wata kalma ce? Allah na abu da illallah, shine kar mu bauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa Allah da kowa wurin bauta. Ko da Kiristoci suna bauta wa Isa, ka kira su da hikima, ka ce musu Isa ba ɗan Allah ba ne. Yadda Allah ya halicci Isa da uwa babu uba, haka Allah ke da iko ya halicci Adamu babu uwa babu uba, ya halicci Hawwa'u kuma da uba babu uwa. Wannan mai sauƙi ne, wa ma zalika alallahi bi aziz. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Zaka je har ila yau a cikin Ali Imran, Allah yake cewa ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamuna. Ya kuma abota littafi, Kiristoci ake nufi ba, bai ce musu ya ku arna ko ya ku kafirai ba, bai kira su haka ba. Qul ya ayyuhal kafiruna. Duk duniya ba wani malamin tafsirin da ya fassara wannan da Allah ya ce musu ya ku kafirai da Kiristoci ake. Wallahi ba da su ake ba, masu bautan gumaka ne. Wannan ayat ta sauka ma akan Walidu ibn al-Mughira. Sannan har ila yau, ya kai mai gemu a makogoro, ina raddi a gare ka a hirɗinka. Zaman lafiya shi ke tabbatar da ingancin rayuwa. Mu daina tsokanan abokanan zaman mu. Wayannan Kiristocin da kake gani sun maka rana, hatta wayoyin nan da kake samu kake amfani da su, wallahi Kiristoci suke yi. Hatta wannan karatu da muke gabatarwa mun ci albarkacin Kiristoci. Domin me? China ne sai America. Hatta lasifikar da kake amfani ita a makaranta, Kiristocin nan su suka yi maka, a masallaci su suka yi maka, kai motar da kake hawa, janareto da AC da kake ciki, Kiristoci suka yi maka. To idan kana zagin su ko ba zaman lafiya, ta ina za a samu a yi maka wannan kayayyakin more rayuwan? Kayayyakin more rayuwa kuma Kiristocin nan da mu da su duka bayin Allah ne. Allah yana son mu. Walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama sai ya sa halitta gabaki ɗaya a zama al'umma guda. Sannan ina ƙara ta kalubalantan ku dukkan ku gabaki ɗaya, ya ku ainihin Wahabiyawa, ku fahimci tambaya ta, kada ku juya min da magana kamar yadda kuka saba juya maganan malamai. Ina nufin ina buƙatan aya guda da Allah ya tashi kiran Kiristoci da ya'un nada, da ya'un nada. Ba ni da kokwanton laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, ban da kokwanton wannan. Ba ni da kokwanton laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, ban da kokwanton wannan. A'a, kira da muke kiran su kai tsaye mu ce ya kai kafiri, Ko kuma ya kai arne, wallahi tallahi duk Qur'ani daga Bakara zuwa Nasu babu. Shine abin da nake challenge din kowane irin mutum in ya tashi ya kira mun da ya'un na da Allah ya ga Kirista ya ce mai ya kai kafiri, ko kuma ainihin ba abin da yake ba aikin su ba, abin da ba ina magana akan aikin su ba, a kiran su da muke yi kafirai ko mu kira su da arna. Kuma wannan sako ne ya kamata mu isar. Yana daga cikin abubuwan da ke bakanta ma Kiristoci rai, ka kira su da arna ko ka kira su da kafirai. Mu daina dan zaman lafiya. Mu yanzu da a ce suna kiran mu da wani mummunan suna da ba ma so, ai za mu ce su daina ko? Amma suna kiran mu da Muslim, da Turanci su ce Muslim, an fahimta ko? Suna kiran mu da Muslim, duk inda suka ga Muslim za su ce mana. To bai kamata mu ma akwai wani suna da ba sa so mu rinka kiransu da shi ba. In ba za ka kira su da Kirista ba, kira su da sunan da Alƙur'ani ya kira su, ko ka ce musu Nasara, ko ka ce musu Ahlul Kitab, shi kenan a zauna lafiya. Saboda haka wannan ba addinin zaman lafiya bane. Ya ku yau Kiristocin Najeriya da duniya gaba ɗaya, duk inda kuka ga irin wa'annan mutanen, wallahi daman ba masu son zaman lafiya bane, kuma ba a cikin mu suke ba. Musulmai ne amma ba masu son zaman lafiya ba. Su burinsu kullum ta da zaune tsaye. Kai Abdallah Gadon Kaya, kai Abdallah mai gemu a makogoro, kana Kano, yawancin majoritin mutanen Kano musulmai ne, ba irin wannan crisis da tashin hankali. Amma yanzu ka je ka jangono wannan wa'azin naka, ya je ya jangono wani tashin hankali ko rigima, ba ka tunanin in babu Kiristoci da yawa a Kano wanda za su iya tara hanya su kashe 'yan uwanmu musulmai? Ba ka tunanin akwai a Jos, suna da yawa a Jos? Ba ka tunanin cewa akwai 'yan uwanmu a Port Harcourt? Ba ka tunanin akwai 'yan uwanmu a ainihin Delta? Ba ka tunanin akwai 'yan uwanmu a nan Kaduna ma? Sai dai a kan kankan a nan Kaduna ba, duk da dai yanzu population ɗin ya ɗan nuna kamar mu musulmai mun ɗan fi yawa, amma asalin Kaduna, in za a yi adalci, gari ne na Kiristoci. Wallahi ba ma Kaduna ba, unguwanninmu mun sani da Tudun Wada gari ne na Kiristoci, Gwarawa. In ka zo unguwannin ma zaka ji akwai 'yan gwari, haka nan Rigasa. Duk wanda ya yi zai adalci, gari ne na Kiristoci. Amma musulunci ana yawa, ana haihuwa, saboda yake mu addini ya tabbatar da mi 'ya'ya huɗu, mun fi su yawa, ana yawa, ana matsowa, ana yawa ana, amma in mun musu adalci, hatta wuraren zaman su mu muke zuwa mu ƙwace musu, amma asali nasu ne, asali nasu ne. Wuraren zama yanzu inda muke zaune, Tudun Wada da Rigasa, wallahi asali duk gari ne na Kiristoci. Amma haka muke zuwa saboda girman addini da yawan addini, suna matsawa, muna yin yawa, muna fisiya. To ya kamata mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Yanzu kai a Kano in ba su da yawa Kiristoci, amma akwai wani wuri wanda Kiristocin na da yawa, musulmai yan kaɗan ne. In kana fitar da irin wannan karatu naka yana fita, zaman lafiya zai wanzar ko tashin hankali? Yau duk inda aka kashe musulmi kwara ɗaya, an rage yawan musulmai. Yau duk inda aka kashe Kirista kwara ɗaya, an rage yawan 'yan Najeriya. Watakila wannan Kiristan zai iya ba mu wani abin amfani da zai amfane mu gabaki ɗaya. Watakila ainihin wannan musulmin zai iya ba da wani abin amfani da zai amfane mu gabaki ɗaya. Saboda haka muna kira ga babban murya, duk inda wani musulmi yake, zuwa lafiya da ɗan uwan shi Kirista. In abin da Allah ya ce ka yi shine, tunda kana ganin addinin shi ba addinin gaskiya bane, kira shi zuwa ga addinin Musulunci da ainihin hikima. Yanzu ba gashi ba, ba kyawawan ɗabi'an Kiristocin bane yasa har suke kiristantar da Fulani. Yanzu kuna nan kuna ta surutu, kuna ta ihu, ga wani eben mai sunan shi, Evangelist ne sunan shi ko waye, ba Hillatani ne, ya zama Kirista, yana ta Kirista, yana ta maida ainihin musulmai Kiristoci. Ba gashi ba? Me ya kawo haka? Kyawawan ɗabi'ar su da kuma kira da kuma wa'azi da suke yi. Amma mu mun tsaya hayaniya da surutu, sai dai a zage su, a ci mutuncin su. To saboda haka muna kira da babban murya cewa lallai a zauna lafiya. Kirana na ƙarshe shine kirana ga gwamnan Jos. Gwamnan Jos, muna maka kyakkyawan zato, muna maka kyakkyawan zato, zababben gwamnan Jos, muna maka kyakkyawan zaton za ka yi adalci, domin a cikin familinka akwai musulmai, a cikin familinka akwai Kiristoci. Gwamnan Jos, in ka bari aka cuta Kirista a Jos, Allah sai ya tambaye ka. Gwamnan Jos, in ka bari aka cuta musulmi a Jos, Allah sai ya tambaye ka. Ka ba kowa haƙƙinsa. Dan mun ji kwanaki akwai wasu Kiristoci sun tara hanya sun kashe 'yan uwanmu musulmai ba tare da haƙƙi ba. Ya kamata gwamnan Jos a samu malamai masu faɗakarwa, a samu fastoci masu faɗakarwa, a samu ainihin rabaran masu faɗakarwa, a samu ainihin manya-manyan malamai ruhban na Kiristoci, a rinka faɗakar da zaman lafiya.
Kisan nan ba shi da amfani. Kashe ɗan uwanka ba shi, rashin imani ne kai Kirista ka kashe musulmi, rashin imani ne kai musulmi ka kashe Kirista. In dai ba jihadi na addini, jihadin ma sai an yarjejeniya. Ya kuwa ne, to akwai yaƙi, kuma ku shirya. Sai an yi, ba wannan ya je ya afka ma wannan ya zalunce shi kashe a, sai an yi da yarjejeniya, a zo a buga, wanda ya bi wani ƙarfi daga nan shi kenan ya ribanta iyalan shi da dukiyar shi su zama ganima. Amma haka kawai a rinka tara hanya ana kashe mutane, ya kamata ainihin mu kiyaye, mu zauna lafiya. Kiristocin nan abokanan zaman mu ne, mu ma ya ku Kiristoci, mu abokanan zaman ku ne. Ku daina ci mana zarafi, musamman mutanen mu da suke kudu, wanda suke ainihin Fatakol, wanda suke ainihin ya da suna su Delta, wanda suke ainihin Enugu, a daina ci musu zarafi. Idan ba zuciyar musulunci ba, in aka yi abu a can muka ce za mu zo mu rama anan, ba za a ji daɗi ba. To saboda haka mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, zama tsakaninmu da aminci. Wallahi azim, bari in gaya muku wani abu a social media. Wallahi azim, ina harka na business da ya shafi harkar motoci, amma wallahi tallahi, bari in gaya muku, yanzu profit ɗina da kuma ainihin harka na, wallahi azimi, yana hannun wani ɗaya daga cikin fasto ne na yadda da shi, na danka amana ta a hannun shi. Kuma wallahi tallahi Allah ya tabbatar da a cikin Kiristoci akwai masu amana. Kamun wannan lokacin kuma wallahi akwai musulmai yan uwana wanda na damƙa musu wannan harkan a hannunsu, kasancewar mu mun shagala da harkan koyarwa. Wallahi azimi sun ci amana ta, kuma sun zalunce ni, kuma sun cuce ni, kuma ba su riƙe min amana ba. Amma sai ga Kirista wanda na san yanzu haka zai iya gani, ba zan kama muku sunan shi ba, garin mu ɗaya da shi, ɗazu ma muna tare a wurin sana'ar mota, yau har wani Kirista ya kira ni ma na haɗa shi da shi suka gaisa. Kirista ne amma ya riƙe min amana. In na bashi dukiya ta naira guda baya ci. Wallahi azim, wallahi azim, kuma Kirista ne. Yadda na bashi haka zai dawo mun, ko rubutu ba mai. Kun ga ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Yadda Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in tamanhum biqin darin yuwaddi ilaika wa minhum man in tamanhum bidinarin la yuwaddihi ilaika illa ma dumta alaihi qaima. Allah ya ce a cikin Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa, akwai wanda in ka amince mai da dukiyarka zai dawo maka da shi. To wannan Kirista ne na amince mai, yan uwana musulmi sun zalunce ni, amma gashi shi na amince mai, wallahi yadda nake bashi amanan dukiya ta haka yake dawo min da ita. Saboda haka mu zauna lafiya. Yanzu in bacin zaman lafiya, ta yaya zan ɗauki dukiyata in je in kai ma Kirista kuma ya riƙe min, kuma ya juya min, kuma har in ci riba, shi ma ya ɗauki nashi ya bani? Zaman lafiya kenan. Saboda haka muna kiran ku al'umman duniya mu zauna lafiya, al'umman Najeriya mu zauna lafiya. Gwamnan Jos a zauna lafiya, gwamnan Taraba a zauna lafiya, gwamnan Nasarawa State muna kira a zauna lafiya. Sannan muna kira ga ainihin wannan jiha tamu ta Kaduna a zauna lafiya. Muna kira ga Malam Uba Sani, ka yi adalci tsakanin musulman Kaduna, ka yi adalci tsakanin Kiristoci na Kaduna. Duka al'ummanka ne, duk wanda ka zalunta kuma gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Anan za mu dakata.